Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, idan muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Ita kanta Munawwara kwance kawai take, amma ba wani jin daɗin baccin ta yi ba. Ta jawo wayar tsakar dare ta kunna ta yi tagumi. A ranta tana Allah Allah akan ya sake kira. Ganin shiru ne ya saka ta sake kwanciyar ta, ta ɗora wayar akan cikin ta tana tunani har bacci awon gaba da ita. Aiko sai gashi asubar fari kiransa ne ya tada ita daga bacci. A firgice ta farka, ganin shi ne ta yi saurin ɗagawa. Cikin zumuɗi ya ce, "Mai shuga, ki tausaya wa Aliyun ki dan Allah, ki sanar da ni inda kike, gani a cikin Nijar, kuma dan ke kawai na zo ƙasar nan, please ki tausaya min haka nan, wallahi na gano kuskure na, kin ji?" Tace, "Zuwa anjima zan tura maka sako inda za mu haɗu." Ki ta kashe wayar. Cikin tsananin farin ciki yayi wani zullo ya daki iska ya ce, "Yes, ai dama ni mai sa'a ne." Awa 2 a tsakani sai ga sako ya shigo wayarsa tana sanar da shi sunan unguwar da za su haɗu. Cike da ɗoki da murna ya nufi inda ta ce masa, dan ya san babban birnin garin Nijar da kyau, lungu da saƙo. Yana sauka ya kira ta, har ta tsinke bata ɗauka ba, sai can ta ɗauka ta ce da shi, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ashe ba sunan unguwar kenan ba, ka san baƙuwa ce ni a garin, gashi kuma muna sauri." Yace, "Babu damuwa, faɗa min yanzu a ina kuke sai in zo yanzun nan." Munawwara sai ta karanta sunan wata unguwar da ƙyar a wata takardar da ke hannunta, sannan ta faɗa masa. Duk da bata faɗa daidai ba, amma shi ya gane inda take nufi. Ya sake tarar wani taxi ɗin ya kai shi inda ta ce. Ya kira ta ya ce da ita, "Gani a wajen, my wife, ta ina zaki bullo?" Ya ƙare magana tare da wurgo idonsa yana kallon ko ina na wurin a ƙoƙarinsa na son hangota. Munawwara kam cikin dakiya ta ce, "Wayo my man, yanzu yanzun nan muka bar wajen, ka san na sanar da kai muna sauri ne, gashi tare muke da uncle shi yasa, kuma ina jin nauyin in ce da su su bar ni." Basarake da fada goshi ya ce, "Please ba ni su mu gaisa, sai yayi min kwatancen ta inda kuka sauka ko?" Munawwara ta matse dariyar ta ce, "To shikenan, bari in kai masa yanzu, riƙe wayar." Aiko sai gashi ta fara faɗin "Uncle, uncle", sai can ta ce, "Wayyo Allah na." Ciyar tashin hankali ya ce, "Lafiya? Me ya same ki? Me ya faru? Sannu, baki ji ciwo ba ko?" Munawwara ta haɗiye dariyar ta ta sanya ta hawayen dole ta ce, "A'a, ban ji ciwo ba, wayar ce ta faɗi garin kiran uncle, ina bayansa ne domin ya ɗan yi min nisa." Basarake ce, "Kin gajira daga nan kawai ki kalli wurin da kyau, ki yi min kwatancen wurin da zan gane." Munawwara ta ce, "To shikenan." Ta yi saurin miƙewa daga kan gadon ta nufi wata kalanda da ke rataye a ɗakin. Ta duba ta dinga lissafo masa harabar wani ƙayataccen hotel a London. Cikin ƙullewar kai ya ce, "Anya ko daidai ne kike faɗa? Duba signboard ɗin ki ga me aka rubuta." Munawwara ta yi saurin komawa gadon ta duba takardar sunayen wuraren da ke Nijar ɗin ta ce, "Niamey Palace." Basarake ya zaro ido waje ya ce, "Wow, akwai nisa daga inda nake sosai, amma dai bari in jarraba. Please dan Allah ki tsaya a nan, kar ki bar wajen, ki jira ni, zan zo yanzun nan, kin ji?" Munawwara ta ce, "Ina jiran ka, babu inda zan je sai ka ƙaraso." Ya ce, "Okay, ga nan zuwa sun mai mata." Ya ƙare maganar cikin zumuɗi da wani tsallansa na jin daɗi ya nufi wurin, zuciyarsa da ɗokin ganinta yake yi. Ya ayyana a ransa cewar yana zuwa zai ja ta su nufi masaukinsu. Munawwara kan babu shiri ta kashe wayar tana dariyar mugunta, don ta san yau dole ne sai yayi baccin takaici, don ba za ta sake kunna wayar ta ba kuma sai gobe da safe. Nuruddin kan fita yayi ya dinga zagaye a birnin Kaduna yana bulayin neman Munara, amma ko mai kama da ita bai gani ba. Cikin takaici ya koma masaukinsa yana jin zuciyarsa kamar za ta buga matuƙar bai ga Munara ba. Munara kam tana can asibiti, mutumin nan yana iya bakin ƙoƙarinsa a kanta duk da bai santa ba, amma yayi jihadin bata kulawa sosai har aka fara samo kanta ta farfaɗo. Kwananta 3 a asibiti aka sallame ta duk da bata ƙarasa murmurewa ba. Kasancewar bai samu zuwa ba sai dare, shi yasa mutumin ya ce da ita ta bari ta kwana a nan, da safe sai ya kai ta gidansu. Ta cije akan ita dai ya kai ta gida ta ga mahaifiyarta. Kai tsaye ta yi masa kwatancen sunan unguwarsa Alhaji Baba. Suna cikin tafiya ne suka ga an kara musu mota, wata motar ta sha gaban su. Cikin tashin hankali dukkaninsu suka zaro idanuwa, sai ga wani ya fito daga motar ya shigo motar su. Kai tsaye ya nuna wa mutumin bindiga ya ce da shi ya bi waccan motar tasu ko kuma ya harbe shi. Dole ba dan ya so ba ya bi hanyar su har suka fita daga garin, sannan suka ratsa hanyar suka yi cikin daji. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka ce da shi ya tsaya. Cikin rawar jiki aka saka su fitowa suka kwanta hannu a sama. Munara dai kam sai fitsari take yi cikin doguwar rigar da ke jikinta wadda mutumin ya siya mata, dan ganin kayan da ke jikinta ba su dace da ita ba. Aiko suka ce da shi, "Wato kai mai taimako ko? To ba mu kuɗi yanzu ko kuma mu kashe ka, tunda har kana da kuɗin taimakon wannan munafukar yarinyar." Mai maganar ya kai wa Munara wani shuri da kafa ta fasa ƙara, jikinta ya Rawa. Ta rafe bakinta babu shiri. Sai ga wani daga cikin 'yan dabar ya duko saitin kanta ya ce, "Kin zaci kin tsira ko? To yanzu kin dawo hannuna, dan ban taba ganin macen da na ji ina so ba kamar ki. Dan haka daga yau kin zama matata. Yanzu nan za a daura min aure ni da ke. Dan haka ki sani na aure ki daga yau." Ya fashe da wata arniyar dariya. Munara ta ƙara kamewa cikin ciyayi, fuskar ta arfe, tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min abin da na yi maka, dan Allah." Baba Niga ya ƙara fashewa da wata arniyar dariya. Ya kalli matashin saurayin ya ɗauke shi da wani wawan mari ya ce, "Ba ni kuɗi ɗan iska kawai, tun ban sa an canza maka kamanni ba. Dan na so in ƙyale ka ka tafi tun da har ka ceto min mata, amma yanzu kam na hango kana tausayi. To mu ka tausaya mana ka ba mu kuɗin kawai." Ya ƙare maganar tare da kara masa bindiga a kai, ya ce da yaransa su bincike motar tasa ta su fito masa da dukkan abin da suka samu. Ya sake kallon wasu yaran ya ce su ja masa Munara a yi cikin itatuwa da ita. Aigo aka jawo ta tana kuka tana ihu, suka shigar da ita cikin itatuwan nan. Duk da yake duhun dare, amma wurin tamkar gida yake, har da kayan sanwar abinci a ciki. Suka jefar da Munara akan wani tsummo karan gadon kara har sai da wani kara ya yanke mata hannu. Da sauri ta fasa ƙara. Aiko sai ga jini ya fara sauka a ƙasa. Cikin kuka ta zare karan tana yarfar da hannunta saboda azabar take ji a ciki. Munara riƙe da hannu tana yarfarwa sai jini ke zuba. Cikin firgicewar ganin jinin ta ƙara sautin kukanta. Wani yaron Baba Niga ya zo ya falla mata wani bahagon mari tare nuna mata bindiga, ya ce idan ta ƙara yin kuka zai harbe ta. Cike da tsoron ya harbe tan kamar yadda ya ce ɗin, dan ganin fuskarsa babu alamun ɗigon imani yasa ta yi mukus tana ajiyar zuciya. Tana kallon yadda jinin yake sauka daga hannun nata tana sharar hawaye. Ganin idan ta zauna a haka jininta zai tsiyaye ne kawai a banza, yasa ta cire ɗan kwalin doguwar rigarta ta fara ɗaure hannunta da shi. Sai ga Baba Niga ya ƙaraso wurin da fitansa na jin daɗi. Ganinsa yasa ta yi saurin zabura ta yi baya, jikinta sai rawa yake yi saboda firgicin da ta shiga. Don har ga Allah ba ƙaramin tsoronsa take ji ba, musamman yanzu da take kallon sa a matsayin ɗan fashi. Cikin rawar murya ta fara kyarma tana ba shi haƙuri. Baba Niga ya tsaya ya ƙura mata kallo saboda ba ƙaramin santa yake ji a ransa ba. Lokacin da ya hango wannan matashin saurayin ya taimake ta, laɓewa ya yi ta gabansa ya bi ya wuce da ita asibiti. Duk tsawon kwanakin da ta yi a asibiti duka yana sane da ita, shi yasa ya ci burin ba zai barta ta koma gida ba, don shi kam ya riga da ya samu matar aure. Cike da tsantsar farin ciki ya ƙaraso ya zauna a gefen gadon yana ƙare mata kallo ya ce, "Tsoron me kike ji? Ni fa mijinki ne, bai kamata a ce kina jin tsoro na ba." Munawwara ta ƙara makurewa ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri ka bar ni in je gida, wallahi ba ni da lafiya har yanzu." Baba ya yi wata arniyar dariya ya ce, "Ni ne zan baki maganin da zai saka ki wartsake har ma ki fi da lafiya. Dan tunda nake son ki ba zan taɓa bari ki sabace min ba, saboda haka a nan zaki yi ta zama ina yi miki ciki kina haife min 'ya'ya." Munawwara ta zaro idanu cikin rawar jiki ta fara yi masa magiya, amma duk da haka bai hana shi sake haike mata ba. Ta ci kukanta sosai tana ta yi masa magiya amma bai tausaya mata ba. Sai da ya ga dama don son ransa sannan ya rabu da ita. Cike da farin ciki da annashuwa ya fito zuwa wajen yaransa da ke tsaye da wannan matashin saurayin. Tunda ya tabbatar da Baba ya keta Munara haddi yake jin bakin cikin abin a ransa kamar ya je ya ƙwace ta a hannunsa, amma babu dama saboda sun rufe masa idanu sun daddaure shi a jikin ice ta mau, babu damar ya yi wani digon motsi. Baba ya tsaya yana gyara tsayuwarsa ya kalli yaransa ya ce, "Ko da wasa idan na ga wani a kusa da yarinyar can wallahi sai na kashe mutum. Ku sani daga yau matata ce, na aure ta, ko kallon ta ban yarda in ga wani yana yi ba, wanda kuma ya gaji da zaman duniyar nan to ya jarraba ya gani." Dukkaninsu suka haɗa baki wajen cewa sai oga, hakan ba za ta faru ba ai. Sannan ya duko saitin fuskar ɗan saurayin nan ya ce, "Kai ba za ka fito mana da kuɗin ba har sai mun kashe ka?" Matashin saurayin cikin ƙarfin hali mai cike da baƙin cikin abin da aka yi wa Munara ya ce da shi, "Ko da ba ku kashe ni ba a yanzu, ai dole wata rana zan mutu. Don haka idan ma kun kashe ni yanzu to lokaci na ne yayi. Don haka ni bana shayin mutuwa a hannunku saboda na san da kun kashe ni na yi shahada." Baba ya ɗauke shi da wani bahagon mari har sau biyu sannan ya kara masa bindigar yana huci. Wani daga cikin yaransa ya ce, "Sorry oga, a ƙyale shi tunda har son mutuwar yake yi. Mu yi ta cin ubansa kawai mu bar shi da jinya, idan ma ya ji sauƙi mu sake jika masa aiki har sai ya nakasa sannan mu je mu yasar da shi a banza mu yi tafiyar mu." Sannan ne Baba ya sauke bindigar ya ba su umarnin su yi ta jabgarsa har sai sun gaji. Ya sami gefen wani ice ya zauna yana kallon yadda suke ta dukan mutumin nan. Munara kam ganin dukan da suke yi masa yasa ta taso ta zo ta riƙe kafar Baba tana wani irin kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Dan Allah dan Annabi ku bar shi haka nan, ku bar shi ya tafi, ni ku riƙe ni, dukkan abin da za ku yi masa a yi min a madadinsa." Baba ya shafo fuskar ta ya ce, "Haba bebi na, ki daina kuka kin ji, ai ke jikinki ba na duka ba ne, hutu kawai ya dace a yi da shi. Shi yasa bana gajiya da son kasancewa da ke. Lalle uwarki ta iya haihuwa tunda har ta haifo minki." Ya kare maganar tare da sakar mata wani murmushi. Munara kam ganin irin dukan da ake wa saurayin nan yasa ta yi kansu da gudu ta fara kai musu duka ita ma iya karfinta saboda tsoron Baba da suke yi ba su yi Yunƙurin ramawa ba har sai da ya zo cikin fushi ya ɗauke ta da wani wahalallen mari, ya ja ta tana kuka tana ihun a zo a taimake ta, ya kai ta kan gadon karan nan. Sannan ya samu katuwar igiya ya bankare ta ya ɗaure ta kowanne hannu da ƙafa daban-daban. Aiko haka suka yi ta jibgarsa har sai da suka ji masa rauni, suka farfasa masa jiki, sannan suka ƙyale shi. Basarake kam cike da ɗokin ganin ta ya nufi inda ta sanar da shi, sai dai kuma ya yi ta ware idon neman ta bai ganta ba. Ya kira wayar ya fi sau 20 ana ce masa a kashe take. Cikin tsantsar bakin ciki ya samu wani wuri ya dafe kai yana kukan zuci har ma da na fili. Dan kuwa hawaye ne kwance akan fuskarsa, duk da ƙoƙarinsa na sanya daure kar su zubo sai da suka gangaro akan fuskarsa. Cikin damuwa ya sake kiran lambar mai gidan Mama Uwani wadda mai gadin gidansu ya bashi, nan ma dai jiya yau. Ya kira Yusuf, kira ɗaya biyu ya ɗaga. Cikin muryarsa ta sha damuwa ta ƙoshi da takaici ya ce, "Yusuf, Munawwara kashen take so ta yi, don Allah ka roƙar min ita ta buɗe wayar ta yi magana." Cikin jin haushin abin da Munawwara ta yi wa basarake ya ce, "Ka kira momi ka ce ta baka lambar mijin antin sai ka yi magana da shi, na san shi zai sanar da kai inda suka sauka." Cikin jin daɗi basaraken ya kashe ya danna wa momi kira. Tana ɗauka cikin sanyin jiki ya roƙi ta bashi lambar mijin Mama Uwani. Momi ta ce ya bata minti 2 sai ya sake kira. Aiko cikin jin daɗi ya kashe wayar, zuciyarsa cike da jin daɗin ganin nesa ta zo masa kusa. Ya nutsu sosai cikin zurfin tunani sai gashi momi ta kira shi. Cikin zumuɗi ya ɗauka ta fara karanto masa yana lodawa cikin ɗaya wayar tasa har ta ƙare, sannan ya yi mata godiya suka yi sallama. Cike da tsantsar farin ciki ya fara dannawa lambar kira, aiko sai gashi har ta tsinke ba a ɗauka ba. Cike da zulumi ya sake danna kiran sai ya ji carab an ɗauka. Cikin zumuɗi ya sanar da murya ya ce, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri na katse maka uzuri. Mijin Munawwara ne, na je Kaduna aka ce min kun zo nan shine na biyo ku. Ina son in zo wajenta amma ban san yadda zan same ku ba." Cikin girmamawa uncle ɗin ya yi masa bayanin inda zai same su sannan suka yi sallama. Cikin jin daɗi ya shiga taxi ya koma masaukinsa, ya sake darzo wanka ya feshe jiki da turarruka sannan ya nufi inda aka kwatanta masa, zuciyarsa cike da tsantsar farin ciki. Munawwara kam tana kwance tana dariyar keta idan ta tuno irin abin da ta yi masa. Sai murginawa take a ɗakin da aka ware mata ita kaɗai saboda gidan wani abokin uncle ɗin ne suka sauka aka ba su sashen baki suka zauna a can. Daga ita sai Intisar suke kwana a ɗakin, kasancewar ta mai bala'in son yara. Shi yasa take kwana da ita makale a jikinta saboda son yarinyar take yi sosai. Dan antima har faɗa take yi mata akan ta daina saka ta a jikinta kar ta bige mata ɗan tayin cikinta. Amma ta ki bari, dan wani zubin ma akan kirjinta take ɗora ta idan tana so ta yi bacci. Yanzu ma tana makale a jikinta ne antin ta shigo ɗakin ta kalle ta fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Albishirinki my daughter." Munawwara ta lallaba ta miƙe zaune dan ba ta son tayar da Intisar daga baccin da take yi. Ta kalli Mama Uwanin ta ce, "Gora fariƙal mama, Allah ya sa cewa zaki yi daga nan gaba za mu ƙara dan na matsi mu bar garin nan." Maman ta yi yar gajeruwar dariya ta miƙa mata wani turaren da ke hannunta ta ce, "Karɓi ki je ban ɗaki ki yi wanka yanzun nan ki shafe shi a jikinki sannan ki shafa a ƙoshinki da ƙirjinki tukunna. Ki zo in sanar da ke albishir ɗin." Munawwara kam ƙirjinta ne ya buga sosai cike da mamakin mamar ta ce, "Dan Allah mama ki faɗa min, ni duk kin sa na ji jikina yayi sanyi." Mamar ta yi yar dariya ta ce, "Ba mu da lokaci, ki yi abin da nace ki zo yanzu kawai." Munawwara ta karɓa ta nufi ban ɗaki. Mintuna a tsakani sai ga ta fito. Aiko fitowar ta ke da wuya. Ɗakin ya gauraye da wani kamshi mai ɗan karan daɗi. Sannan ta miƙa mata wata arniyar doguwar riga baƙa ta ce ta sanya. Ta karɓa gabanta sai faɗuwa yake yi. Jikinta ya bata cewa Aliyunta ya gano inda take. Shi yasa ta fara haɗe fuska tana ciccin magani. Maman ta fara gyara ta kafin ka ce me sai ga Munawwara ta fito fes da ita. Fuskar ta sai sheki take yi tamkar wata ɗan daren 12. Duk da ba wani dogon makeup ta yi mata ba amma fuskar nan ta fito raɗau. Ta kalle ta da kyau ta yi dariya saboda ganin yadda take ciccin magani ta ce, "Fushin menene? Ba za ki tambaye ni albishir ɗin ba? To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Mai gidanki ne ya dawo daga ƙasar wajen da kika ce yanzu haka yana falon mai gidan nan yana jiran ki. Ashe ma dukkaninsu sun san juna da shi." Munawwara ta zaro ido ta turo baki nan take hawaye suka zubo mata ta ce, "Mama, dan baki san abin da yayi min ba ne shi yasa kike ta zumuɗi da zuwansa." Mamar ta yar dariya ta riko hannunta ta ce, "A ganin ki ba, amma ni na san komai dan Anta Asiya ta sanar da ni. Na ki nuna miki ne kawai dan bana son in takura miki, amma yanzu kam tunda har ya gano kuskurensa ya zo inda kike kuma ya ba da haƙuri, kawai ki karɓi uzurinsa ki yafe masa. Zo mu je kar su gana daɗe." Munawwara ta biyo ta kamar wata sakarya dan ita har a zuciyarta bata so ya gano inda take ba, amma dole ta yi biyayya dan kar ta baiwa mamar kunya su ga kamar bata isa da su ba. Da sallama mamar ta shigo ɗakin riƙe da hannun Munawwara ta zaunar da ita a gefensa, sannan ta kalli mai gidan da matarsa da mai gidanta ta ce, "Ga 'yata nan na kawo masa kuma na damƙa ta amana a hannunku, ku shaida yanda na bashi haka nake son ya dawo min da abata." Gaba ɗaya aka saka dariya, mijin mamar da mai gidan suka fara tsokanarsa saboda ganin yanda yake ta satar kallonta ya riƙe mata hannu gamgam kamar wanda aka ce za a sace masa ita.
Dukkaninsu suka bar musu falon. Ganin sun fita ne Munawwara ta yi sauran ƙwace hannunta, ta miƙe tsaye ta riƙe ƙugu tana yi masa kallon sama da ƙasa ta ce, "Ka zo ne ka sanar da ni cewa Ummi ta ce in koma haka nan ko kuwa?" Basarake yayi shiru kawai yana ƙare mata kallo tun daga saman fuskarta har tafin ƙafarta, yana wani shi'umar murmushi mai cike da tsantsar jin daɗin ganinta. Munawwara ganin kallon da yake yi mata yasa ta maka masa harara, ta rungume hannuwanta a ƙirji tana girgiza ƙafafuwanta ta ce, "Ba na son manya na su ga kamar ban ji maganar su ba, saboda haka sawunka a likafa, ka kwashi ƙafafuwanka ka bar gidan nan ko kuma ni in bar maka gidan." Tana ƙare faɗin magana ta fara taku za ta bar wajen. Fuskarsa ɗauke da murmushi yayi saurin riƙo hannunta, sannan ya miƙe tsaye ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Ta fara kiciniyar kwacewa daga jikinsa tana ture shi, idansa akan fuskarta. Ya saka hannu ɗaya ya ɗago fuskar tata, ta yi ƙoƙarin kawar da kanta a gefe ta ce, "Ka kiyayi taɓa jikina, ka nesanta kanka da ni, dan ni ba muharramar ka bace a yanzu." Yayi gajeren murmushi ya leƙo fuskar ta, yayi dariya saboda ganin yadda ta murtuke fuska kamar da gaske. Cikin jarumta ya juyo da fuskar ta ta saitin tasa, ya rankwafo cikin wata muryar da shi kansa bai san yana da ita ba ya ce, "Munawi." Ta ƙara gimtse fuska kuma ta ƙi bari su haɗa idanuwa. Cikin jarumta ta ce, "Idan ka haifi ‘yarka ta farko ka saka mata sunan Munawi." Basarake babu shiri wata dariya ta subuce masa, ya sake ɗago fuskar ta ya ce, "Idan ba tsoro ba yarinya ta kalli cikin idona ta yi maganganun nan, sannan ne zan gano dukkan abin da take faɗa da gaske take yi." Munawwara ta yi saurin jefa idonta cikin nasa, suka fara yi wa juna kallon ido cikin ido. Ta yi saurin kawar da kanta gefe saboda saƙon da yake aika mata cikin ƙwayar idon nata. Hakan ya sa ta rusunawar dole saboda gaba ɗaya jikinta ya saki, wata kasala ta sako mata, don dama can ƙarfin hali kawai take yi. Cikin sanyin jiki ta yi jarumtar faɗin, "Sake ni, ba na son haka." Basarake ya ƙara manne ta a jikinsa yana feshe ta da wani shu'umin murmushi ya ce, "Har abada ba zan sake ki ba, dan na san muhimmancin ki a gare ni. Ko wanda na yi a baya kishin ki da fashin zuciya ne suka ɗebe ni, amma yanzu kam ni da ke abadan da'iman. Ki yi haƙuri, na gano laifina kuma insha Allahu zan kiyaye, hakan ba za ta sake faruwa ba. Amma ki sani kishin ki a cikin jini na yake mai Munawi, ki yi min addu'ar in rage kin ji." Cikin wata kasala da kalamansa suka sako mata, ta zare jikinta daga nasa ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun, ta sinne kanta saboda zuwan bazatan da wasu hawaye suka gangaro mata akan fuska. Basarake ya ƙaraso inda take zaune, ya durƙuso tare da riƙe kunnuwansa cikin mararecewar fuska ya ce da ita, "Please forgive me my mata." Munawwara ta fashe da kukan da take ta makalewa. Cikin sauri ya miƙe ya dawo kan kujerar ya zauna, ya janyo ta jikinsa ya fara share mata hawayen cikin ruɗewa ya ce, "Ki yi haƙuri da Aliyunki, insha Allahu ba zai sake ba kin ji?" Ta daga kanta cikin zubar wasu hawayen ta ce, "Na haƙura amma ba zan koma gidanka ba gaskiya har sai na sauke abin da ke cikina." Basarake ya saurin zaro idanu tare da ɗago ta ya kalle ta ido cikin ido ya ce, "Yanzu har yanzu kina nufin ke baki yi kewata ba kenan?" Munawwara ta maka masa harara ta ce, "Ban yi ba." Ta ƙare maganar tare da murguɗa masa baki. Ya janyo ta da ƙarfi ya ce, "Awu, dan ban fara nuna miki na samu lafiya ba ne shi yasa kike murguɗa min baki ko? To ki sha kuruminki, Aliyunki yanzu lafiyayye ne har ma fiye da da." Cike da nauyin maganar sa ta miƙe yayi saurin riƙota cikin dakiya ta ce, "Tashi ka je, ko baka ga dare yayi ba ne?" Yayi yar dariyar keta ya ce, "Ta yaya zan gane dare yayi bayan ni kaina mantawa nake da kaina idan ina tare da ke, musamman a wannan lokaci da nake son kasancewar tare da ke?" Munawwara ta zaro ido tana dariya ta rufe baki ta ce, "Kayi haƙuri please." Shi ma dariyar yayi ya ce, "Ai kan ba zan haƙura ba ne kam, dan dole mu je Niamey Palace da ke mu kai gaisuwa wurin sarkinmu wanda nake sa ran zuwan sa nan da wata 6 masu zuwa." Gano inda ya dosa ta mararrace ta ce, "Ba na jin daɗin jikina kwanan nan, kullum da zazzaɓi fa nake kwana." Yayi yar dariya ya ce, "Mu je palace ɗin zaki samu maganin zazzaɓin ki a can kin ji?" Ya ƙare magana tare janyo hannunta suka fito falon. Ganin sun yi hanyar fita cikin gidan ne ta turje, ya waigo ya ce, "Lafiya?" Ta ɓata fuska ta ce, "Ni fa gaskiya babu inda zan je." Basarake ya maka mata harara ya ce, "Tunda kina tsoron in siyar da ke ko?" Ganin ransa ya ɗan ɓaci ya sa wata ƙwalla ta sauko mata ta ce, "Please my man, ka yi haƙuri, wallahi ni kunyar su mama nake ji. Haka kawai su duba su ga ba ni na bi ka ko sallama babu." Basarake ya dawo ya janyo ta jikinsa idansa akan ta ya ce, "To bari ki ji, tun kafin ki zo na roki alfarmar su suka bani izinin tafiya da ke. Yanzu haka kin ga ki ɗin ɗaya motar Musaddiq ya bani domin kawai in ji daɗin ɗaukar amaryata. Idan kuma kin fi son mu kwana a nan sai mu je ɗakin da kike kwana mu yi kwanciyar mu. Amma fa ki sani ke ce abin ji, dan ni kan babu ruwana. Saboda haka idan har ba za ki ji kunyar hakan ba mu je kawai ɗin, ni ba damuwa ta bace." Munawwara ta yi raurau da idanu ta ce, "To ka yi haƙuri kawai har sai mun koma Abuja mana." Ya zaro ido ya ce, "Anya kina tausayin Aliyunki kuwa? Yanzu duka wannan dogon shakon da muka ɗauka bai isa ba har sai kin sake janyo mana wasu dogayen kwanakin? Ok, tunda hakan kike so to mu je yanzu in sa a yi mana bukin ɗin jirgin da zai kai mu Najeriya yanzun nan. Kai tsaye sai mu tafi Abuja." Ya ƙare maganar tare da riƙo hannunta tana Share hawaye har suka kai bakin motar da za su shiga. Munawwara ta langwabe ta ce, "Maiman, ka yi haƙuri don Allah." Basarake yana saka key ɗin yana buɗe motar ya ce, "Haƙuri forward." Ta riƙo hannunsa ta ɗora a saman ƙirjinta ta ce, "Ka ji yadda zuciyata take bugawa ko? Ka tausaya min don Allah, kar ka sa in ji kunya a wurin su mama da mutanen gidan nan. Dan muddin na bi ka ba zan iya haɗa idanu da su ba wallahi." Ta ƙare maganar cikin kuka. Cike da takaicin maganar ta ya zagaya ya buɗe mata murfin motar, ya riƙo hannunta ya saka ta ya rufe ƙofar. Sannan ya zagaya ya shiga motar ya tada ita ya yi ribas ya jata da ƙarfi suka fice daga gidan. Ganin ɓacin rai kwance akan fuskar sa ya sa ta riƙo hannunsa, hawaye suna sauka ta ce, "Please my man." Basarake ya ture hannunta ya ce, "Ni wannan wautar taki san bata isa ta dakushe min karsashi ba wallahi. Da ma kin ajiye komai kin rungumi mijinki, dan ƙoƙarin burge wasu kike son cutar da kanki ko? Yanzu ya kina tabbacin su ba za su kasance da junansu ba ne dan kawai suna jin nauyin su haɗa idanuwansu da ke? Ki ajiye sharmanki na banza, ki tallafi kanki da ɗan tayin cikin ki mana, wanda shi ma kansa yana buƙatar kulawa sosai." Munawwara ta yi shiru tana share hawaye jefi jefi har suka shiga gidan suyar kaji da naman shanu da na rago har ma da talotalo. Ya yo musu odar dukkan abin da za su buƙata, sannan suka nufi wani gidan ice cream da shawarma da pizza da drinks kala-kala, sannan suka nufi masaukin nasu. Cikin faduwar gaba ta fito tana karewa katafaren gidan kallo cike da mamakin inda ya samu gida irin wannan, kasancewarsa ba ɗan ƙasa ba. Sai dai da ta tuno da cewa a nan ƙasar fa ya zauna har ma ya yi karatunsa, sai kawai ta ajiye mamakinta. Yana gaba riƙe da hannunta, ɗaya hannun kuma riƙe da ledojin da ya kwaso har tsakiyar kantameman falon. Kai tsaye ya nufi ɗakinsa da ita ya ajiye ledojin, sannan ya fice ya sake kwaso sauran kayan ya ajiye a ma'ajiyarsu, sannan ya ɗauko wasu ya nufo ɗakin nasa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade